Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 49. Sai kuma ya ci gaba da faɗin, "It was such a memorable evening. Mun yi wasan dawakai sosai, ni da kai da Yazid da kuma Jamal, har ma da Jafar. Muka yi dare a hanyar mu ta dawowa. Ba mu dawo fada da wuri ba." Fu'ad ya jinjina kai ya ce, "Wannan daren, komai ya fara ne a wannan daren. Halin da na tsinci kaina ya soma ne daga wannan daren, yaya." Mahmud ya tsaye da murmushin da yake lokaci guda yana mai duban Fu'ad ɗin. Sai kuma ya ci gaba da faɗin, "Wani abu ya faru a wannan daren. Kamar mun tsinci mutum a hanyar mu ta koma gida. Ina tunanin mace ce ko? Eh, mace. Har ma mun taimaka mata. Amma tsaya, na tafi na baku tare da yarinyar. Mai martaba ya aiko saƙon yana nema na. Me ya faru a wannan daren, Fu'ad? Me ya faru sanda na baku da yarinyar? Faɗa min, Fu'ad, faɗa min komai." Ya ƙara shi da tashin hankali ƙarara kwance akan fuskarsa. Fu'ad ya ja wani irin dogon numfashi yana mai limshe idanunsa. Lokaci guda ya ci gaba da faɗin, "Bayan ka tafi, Jafar ma ya tafi. Ya rage saura mu uku da yarinyar. Ni, Yazid da kuma Jamal. Yaya, mun aikata wa yarinyar nan mugun abu." Kuka ya hana Fu'ad ci gaba da magana. Ya zuwa lokacin hankalin Mahmud ya tashi sosai, zuciyar shi bata daina tsinkewa ba. Fatar jikinsa ta soma komawa ja. Da wani yanayi a fuskarsa yake furta, "Fu'ad, gaya min me kuka yi mata? Me ku uku kuka yi mata? Me ya shi, Fu'ad?" Ya ƙara shi yana jijjiga Fu'ad ɗin kaɗan, idanunsa duk sun furfuto waje, zuciyarsa na ci gaba da bugawa. Fu'ad na hawaye yana girgiza kai yake furta, "Mun haike mata ne, yaya. Mu ukun duk mun mata fyaɗe. Yazid ne ya fara, sai Jamal, sannan ni. Ka yadda da ni, yaya, wallahi ban so aikatawa ba. Tilasta ni suka yi. Yazid da Jamal ne suka tilasta ni. Sun ce mun wai umarnin mami ne, dole na aikata haka." Mahmud da yake jin magana kamar suka takobi a cikin zuciyarsa, ya dakatar da Fu'ad da faɗin, "Ban fahimce ka ba, Fu'ad. Me kake so ka ce min? Kana so ka ce min ƙannena? Ƙannena guda uku sun lalata rayuwar wannan yarinya? Kuma mami ita ta baku umarnin ku lalata rayuwar yarinya? Fu'ad, yi min magana, ka min magana da yaran da zan fahimce ka." Ya ƙara shi fuskarsa na kuma rikidewa gaba ɗaya. Cikin kuka Fu'ad ke jinjina kai yana mai furta, "Yaya, gaskiya nake faɗa maka. Duk abin da na faɗi mun aikata, kuma bisa umarnin mami muka aikata." Zuwa wannan lokacin Mahmud ya kasa fahimta wace duniya yake. Ya kasa yadda ‘yan uwansa da suka fito ciki guda ne za su aikata wannan mummunan laifi. Wai ma bai tsaya a nan ba, har da mahaifiyarsu. Kai, ina, Fu'ad bai da lafiya. Bai kamata ya da shi a karan farko ba. No, ahalinsa ba za su taɓa zama azzalumai irin haka ba. Ya yarda suna da halaye mabambanta, amma ba za su taɓa zama azzalumai abin kyama irin haka ba. Muryar Fu'ad ya jiyo yana ci gaba da sanar da shi yadda duk abin ya kasance tun daga farko har ƙarshe. Wani irin gumi ne yake tsatsafo masa, jikinsa ya ɗauki rawa. Lokaci guda ya ɗago yana duban Fu'ad ɗin. Cikin wata irin kakkausan murya ya ce, "Fu'ad, you are talking about my mother here. Mama na, Fu'ad. Mama na ba za ta taɓa aikata abu makamancin wannan ba. Ba ka da lafiyar ƙwaƙwalwa, Fu'ad. Kuma dama wannan wajen na mutane irin ka ne." Ya ƙarashe cikin tsananin huci. Lokaci guda ya miƙe yana kiran nurses ɗin su zo su shige da Fu'ad, su maida shi ɗakin shi na majinyata, babu alamun lafiya a tattare da shi ko kuma abubuwan da yake sanar da shi. Take nurses ɗin suka ƙaraso suna ƙoƙarin janye Fu'ad yana turjewa. Ya juyo yana duban Mahmud ɗin tare da faɗin, "Yaya, na samu lafiya. Gaskiya nake faɗa maka. Me yasa ba za ka yarda da ni ba? Wallahi gaskiya nake faɗa maka. Yaya, dan Allah ka saurare ni. Ka kai ni prison. Yaya, ina so a yanke min hukuncin laifina. Yaya, dan Allah ka saurare ni." Ina da na an shige da Fu'ad. Mahmud ko tsaye kawai yana duban yadda aka shige da Fu'ad ɗin, zuciyarsa na tsananin bugawa kamar za ta tarwatse ta fito waje. Take ya ji tsakiyar kansa na masa wani irin sarawa, kamar nasa kan zai rabe, ƙwaƙwalwarsa ta tarwatse. Ya kasa yadda ‘yan uwansa har da mahaifiyarsa za su aikata mugun abu irin wannan. Mummunan laifi abin kyamata ga duk wani ɗan adam mai hankali. Ta ya za a ce ahalinsa sun aikata irin wannan laifi? Shin wani wani irin al'amari ne? Barde ya ƙaraso cike da risuna yana faɗa, "Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, a ƙaraso da motar nan ne? Allah shi baka yawa rai, na ce a ƙaraso da motar nan ne?" Ganin Mahmud bai bashi amsa ba, bai kuma dakata daga tafiyar da yake ba. Barde ya ɗago kai yana duban ubangidan nasa. Sosai ya razana da yanayin da ya ga Mahmud ɗin, wanda tafiya kawai yake ba tare da ya san inda yake jefa kafafunsa ba. Da sauri Barde ya ciro wayarsa ya shiga kiran layin Turaki. Turaki na ɗaga, Barde ya sanar da shi halin da ake ciki. Babu ɓata lokaci Turaki ya ce yana nan tafe. Mahmud ko hotunan abin da suka faru a can shekarun baya ne ke dawowa idansa. Duk da ba zai ga kamannin yarinyar ba, amma yana hango ta a idon zuci. Me yasa ya tafi ya ƙyale ƴan uwansa da yarinyar? Me yasa bai tsaya ya kai ta gida da kansa ba?
Me yasa ya aminta da cewa ‘yan uwansa ba za su cutar da ita ba? Fyaɗe, fyaɗe, mummunan laifin da ya fi kyama a rayuwarsa. Yau sai ga ahalinsa sun aikata hakan, kuma wai bisa jagorancin mahaifiyarsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana jin shi ɗin kamar ba ɗaya ba ne daga cikin ahalin. Ta yaya ahalinsa za su zamto irin waɗannan mutanen? Ko da yake mutum ba shi yake zaɓar ahalinsa ba, amma kan tabbas da zaɓi ake, da ba zai zaɓi ya fito cikin wannan ahalin ba. Yana tsaka da tunanin idonsa ya sauka akan ɓangaren emergency. Ashe har ya ƙaraso emergency ɗin tun daga psychiatric ward da ƙafafunsa ba tare da ya sani ba. Bar dai na biye da shi duk inda ya saka ƙafafunsa. Yana kallon yadda ake guje-guje ana ɗauko gado mai tayu da ɗaukar majinyata ana tura zuwa ƙatuwar ambulance ɗin da ke fake tana ba da sautin taimakon gaggawa. Ganin mutanen yake kamar daga can nesa-nesa suke. Haka nan sautin mutanen da sautin motar yana jin sa ne kamar daga can wani nisan duniya suke. Shi ɗin yana jin sa ne kamar wata duniya ta daban yake. Gaba ɗaya bai ma san me yake ji ba. Can ya hango ana wucewa da mutane ana korar jama'a da ke cike da wajen. A gefe guda ya hango Waziri da wasu dogarai kusan guda huɗu. Dogaran suka ƙaraso gare sa cike da risina suna kwasar gaisuwa. Shi kuwa har lokacin ya kasa kataɓus. Waziri ne ya ƙaraso yana kuka sharshar da hawaye, yake furta, "Ranka ya daɗe, Yarima Yazid ne. Yarima Yazid da ahalinsa sun gamu da mummunan haɗarin mota, gaba ɗayansu suna cikin mawuyacin hali." Mahmud bai kai ga magana ba, dakta guda ya ƙaraso gare su cike da risinawa. Ya dubi ahalin babban gidan, ya ce, "Muna da buƙatar jini ga Yarima, wanda za a gaggawa masa aiki don tsaida jinin da ke zuba daga jikinsa kafin a iya rasa shi." Waziri ya saurin cewa, "Su kuma ahalin nasa a wani hali suke cikin, likita?" Dakta ya ce, "Ba za mu iya cewa komai ba a halin yanzu, har sai lokacin da sakamakon gwaje-gwajen ya fito. Amma a halin yanzu duk suna ciki ana ba su agajin gaggawa. Abin da kawai za mu iya sanar da ku shine ku shirya mai faruwa kowane lokaci." Waziri ya ci gaba da salati yana kwarfe gumin da ke sake keto masa. Nan cikin emergency ɗin suka shiga suna jiran bayani daga likita. Bayan an auna jinin su ko da wanda zai dace da na Yazid ɗin, jinin Waziri ne ya dace da nashi, yayin da na yayansa Mahmud bai dace da shi ba. Take aka shiga da Waziri aka zuƙi jininsa. Mahmud bai kawo komai a ransa ba. Hasali ma tashin hankalin da yake ciki ya wuce gaban ya tsaya yana tunanin ya aka jininsa bai matching da na ɗan uwansa ba, wanda suka fito ciki guda sai na Waziri. A haka Turaki ya ƙaraso ya tadda su cikin tsananin damuwa. Dan da Turaki ya ga yanayin da Mahmud ɗin yake ciki, duk kuwa da ƙarfin hali irin nasa, ya san ba ƙaramin al'amari ba ne ke damunsa. Ko da yake yanayin da Yazid da ahalinsa suke ciki, ya isa ya jefa Mahmud ɗin a cikin wannan yanayin. Ƙura ma waje guda idanu kawai yayi, kalaman Fu'ad na kuma dawowa kansa. Mahaifiyarsa ta yi umarni ma 'yan uwansa su ci zarafin 'yar ƙaramar yarinya, su lalata mata rayuwa, kawai saboda son duniya da mulki. Mulkin duniya da babu wanda zai tabbata a kansa. Wannan tashin hankali da me ya kama? Ko san da yake Spain yana ɗaya daga cikin founders na wani foundation wanda aka gina don ƙwato haƙƙi da kuma taimakawa mata da ƙananan yara, maza da mata, wanda aka ci zarafinsu ta hanyar fyaɗe. Yau sai ga laifin da ya jima yana yaƙa a ƙasar Spain a cikin gidansu, cikin ahalinsa, ƙannansa, ‘yan uwansa da suka fito ciki ɗaya, sun aikata irin wannan laifi da yake kyamata tsawon rayuwarsa bisa son zuciya da umarnin mahaifiyarsu. Ya lamshe idanunsa a hankali, zuciyarsa na kuma yi masa zafi. Yana tsaka da wannan tunanin ya jiyo muryar Turaki yana faɗin su je su yi sallah su dawo, don lokacin kiraye-kirayen sallar la'asar ake. Babu musu ya miƙe bi bayan Turaki da ke masa jagora. Wanda suka yi sallar nan cikin masallacin da ke emergency ɗin suka dawo. Sun tadda har lokacin ba a fito daga aikin da ake wa Yazid ba. Yaransa guda biyu ma duk aikin ake musu na gaggawa domin ceton rayuwarsu. Can kusan magariba, don har an soma kiraye-kirayen sallah, wasu likitoci biyu suka fito. Suna zane hand gloves ɗinsu da nose mask. Waziri har yana tuntuɓe ya nufe yana tambayar jikin Yazid ko na yaransa. Dakta ya ƙaraso har gaban Mahmud, wanda shi ma ya miƙe tsaye yana jiran abin da likitocin za su ce. Likita ya ɗan risina ya ce, "Mun yi duk iyaka ƙoƙarin mu, Your Highness, amma mun kasa ceto rayuwar 'ya'yansa. Dukkansu sun rasu." Rintse idanuwan shi a hankali, daukacin mutanen da ke wajen suna furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahmud ya fitar da huci a hankali, kana ya ce, "Yazid ɗin fa, ya yake, dakta?" Dakta ya ɗan dube shi, sai kuma ya ce, "Kana iya biyo mu domin ka ga halin da yake cikin, ranka ya daɗe." Babu musu Mahmud ya bi bayan likita. Kwance ya hango Yazid akan gado, na'ura ta ko'ina a jikinsa. Mahmud ya tsaye yana duban yadda halittar ɗan uwansa Yazid ta koma cikin 'yan sakanni. Ya tuna rabuwarsa a daren jiya, lafiya lau yake da cika halittarsa. Ba kamar yanzu ba da halittarsa ta sauya, ko ba za ta taɓa dawowa yadda take da ba. Hakika ba a gama ɗan adam halitta, har sai ran da ya koma ga mahaliccinsa. Kar ka zamo mai ɗagawa da nuna kai ɗin wani ne, dan kai ɗin ba kowa ba ne. Cikin ƙanƙanin lokaci labarin rayuwarka zai iya canzawa. Muryar dakta ya juyo yana furta yadda yake riƙe da stiyarin ɗin, haka hannayensa suka dagargaje tare da stiyarin.
Shi yasa babu yadda za mu dole muka cire duka hannun. Mahmud ya yi ƙuri yana kallon dungulmin hannayen Yazid da ke ɗaure da bandeji duka biyun tun daga gwiwar hannunsa. A hankali ya sauke ajiyar zuciya na mai kuma jinjina lamarin. Can ɗakin da ya gana jakadiya azaba suka aje Muhibba. Akan kujerar da ya ɗaure jakadiya nan ita ma ya ɗaure ta. Sai dai ita ɗaurin da ya mata ba da igiya ba ne kamar yadda ya wa jakadiya. Da handcuffs ya ɗaure ta yadda ko motsi mai kyau ba za ta iya ba. Giwa ta washe idanu tana duban yarinyar, zuciya tana ci gaba da tafarfasa. Duk ita ce silar komai. Ta tabbata ita ce ta janyo duk halin da suka tsinci kansu a cikin masarautar. Ta dubi jakadiya da ke tsaye riƙe da ruwa cikin bokiti, ta ce, "Jakadiya." Jakadiya ta risina tana mai furta, "Allah shi taimake ki." Giwa ta ci gaba da faɗin, "Sheƙa mata ruwan nan ta buɗe idanunta." Babu musu jakadiya ta yadda giwa ta ce. Babu musu jakadiya ta yadda giwa ta ce. Ta watsa Muhibbar ruwan mai matuƙar sanyi tun daga tsakiyar kanta har zuwa ƙafafunta. Tana mai furta, "Tashi munafuka." A nan ta yi wani irin dogon numfashi, ta buɗe idanunta da suka mata matuƙar nauyi da ƙyar, tana jin ta gaba ɗaya a tamke. A hankali ta ida ware idan nata inda ta ga Giwa, Jamal da kuma jakadiya tsaitsaye a gabanta. Dukkansu su ukun sun zuba mata ido. Cikin tsananin huci Giwa ke furta, "Da kyau, da kyau ɗana. Kai ɗin ka cika jinina. Ka cika min alƙawari, ka kama wannan ‘'yan leƙen asirin har tafin hannuna." Jamal da ke dafa da sandarsa idanunsa na ga Muhibba shi ma yake furta, "Mami, ai na gaya miki. Na faɗa miki zan kawo miki ita har inda kike. Ai ban taɓa baki kunya ba, mami." Giwa ta jinjina kai ta ce, "Ina matuƙar alfahari da kai." Da kuma kallon Muhibba wacce ke sakin huci tana kallon su da idanunta da suka gama rikidewa suka koma jazir. Ga ruwan da jakadiya ta watsa mata sai faman ɗiga yake a fuskarta. Take Giwa ta soma takowa gabanta cikin tsananin huci, sai da ta ƙaraso har gaban kujerar da Muhibban take ɗaure. Kana ta buɗe murya ta ce, "Ke ƙaramar alhaki, ki sanar da mu waye ya turo ki masarautar nan. Wa kike wa leƙen asiri a cikin masarautar nan? Wace ce ke? Su waye shugabanninki? Daga wace masarautar kike?" Ta ƙarashe tana kamo haɓar Muhibba ta ɗago fuskarta da ƙarfin gaske. Muhibba bata daina huci ba ta aika ma da Giwa wani kallon ƙyama. Kana ta furta, "Me yasa kike tunanin zan sanar da azzaluma irin ki ko wace ce ni?" Take Giwa ta ɗauke ta da wani irin jahilin mari wanda sai da ya tsaga mata leɓen bakinta jini ya fito. Muhibba ta rintse idanunta saboda azaba. Giwa za ta kuma kai mata wani marin, Jamal ya dakatar da ita da faɗin, "Haba mami. Mari ai ba zai sa ta yi magana ba. Har yanzu jinta take wata babbar ƙwaro, tunda har ta iya shigowa cikin masarautar nan ta tashi bom ɗin da ta dasa ba tare da wani ya fahimta ba, har ta iya sa ƙafarta ta gudu. Hakan bai ishe ta ba, ta zaɓi ta kuma dawowa. Zai fi kyau idan kika miƙa min ragamar hukunta ta. Ina mai tabbatar miki nan ba da jimawa ba za ta buɗe baki ta yi magana, har da abin da ba a tambaye ta ba." Giwa ta saki wuci tana furta, "Na baka wuƙa da nama, Jamal. Ka yi mata duk wani nau'i na azaba da kake da tabbacin zai sa ta buɗe baki ta faɗi ko ita wace ce da kuma abin da ya kawo ta cikin masarautar nan." Jamal ya murmusa kana ce, "Godiya nake ranke daɗe Giwa. Hukunta ta zai bani farin ciki saboda ta shiga gonata." Ya kuma duban jakadiya ya ce, "Jakadiya." Jakadiya ta yada kai tana mai amsa da, "Ranka ya daɗe." Jamal ya ci gaba da faɗin, "Miƙo min jakar kayan aiki na." Ba musu jakadiya ta jinjina kai tana mai furta, "An gama, ranka ya daɗe." Ta tafi ta miƙo ɗan kit ɗin nasa tana furta, "Yarinya, yau ranar ki ce. Bayan bani mayafi da kika kala min sharri, ban ci miki ba, ban sha miki ba. Gashi nan zaki girbi irin uƙuba da kika saka ni a ciki." Ta ƙara shi tana mai ajiye kit ɗin a gaban Jamal, wanda har lokacin bai janye idanunsa daga kan Muhibba ba. Tsoro da firgici suka cika Muhibba, ganin irin tarkacen mugunta da zaluncin da ke cikin jakar da Jamal ya ba da umarnin a miƙo masa. Tana gani ya soma ciro allurai da wasu ƙarafuna, sai ka ce wanda zai aikin kanakanci. A idan ta ya soma haɗa ruwan wasu allurai yana zira a cikin doguwar syringe irin wadda ake wa dabbobi amfani da shi. Ta tana ire-iren syringe ɗin da ta dinga gani a ɗakin da aka rufe Jafar kenan. Ba dai ita ma tura mata waɗannan ruwan bala'in zai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da zuciyarta ke iya nanata kenan duk da yadda ƙirjinta ke bugu. Gashi ko motsi mai kyau bata iya ba. Dan ɗaurin handcuffs ɗin da Jamal ya mata. Hatta ƙafafunta su ma a ɗaure suke cikin ƙarafa, yadda ko kusa ba za ta iya tunanin guduwa ba. Allah kawai take ambato ya cece ta daga hannun waɗannan azzaluman bayi nasa, don ta san shi kaɗai ne zai cece ta. Jamal ya nufo ta da allura yana wani mugun murmushi. Girgiza kai take tana hawaye, bakinta bai daina ambatan Allah ba. Giwa kuwa faɗi take, "Dan na mata allurar nan, Jamal." Na ce kada ka raga mata, ka danna mata ya shiga tun daga kwanyarta har zuwa ƙafafunta. Jamal ya yi wani irin murmushi na mugunta yana tsaye a gaban Muhibba, yake faɗin, "Kin ga wannan allura? Ina miki ita shikenan gaɓoɓinki sun tashi daga aiki. Ban taɓa yi wa kowa irin wannan allurar ba, amma akan ki zan fara launching ɗinta. Allura ce wacce idan na miki ita, shikenan kin koma sai dai kallo da idanu. Babu wata gaba a jikinki da za ta kuma motsawa, komai sai dai a miki."
Idan har kika sake allura nan ta huda jikinki, shikenan kin zama paralyzed har ƙarshen rayuwarki. Don haka zan tambaye ki cikin mutunci. Wace ce ke? Wani ganganci ne shigo da ke cikin masarautar nan? Duk da tsananin tsoron abin da ka iya zuwa ya zo game da ita, hakan bai hana ta murmusa ba. Ta ce, me kake ci na baka na zuba, Prince? Ai zan sanar da kai ko wace ce ni. Amma kafin nan, kafin na sanar da kai ko ni wace ce, sai na tabbata rayukan da suke cikin haɗari a masarautar nan sun kuɓuta. Ka fahimta? Jamal bai daina huci ba yake dubanta da tsananin mamaki. Rashin tsoronta sosai ya bashi mamaki. Tana a matsayin mace. Ko da yake abin da ta yi ko maza ba kowa ne zai iya kasa da ba. Ta tsallaka ta shigo masarautar, ta kuma shiga jikin ahalin masarautar ba tare da sun fahimci manufarta ba. Hannu ya ɗaga zai kwaɗa mata mari, sai kuma ya dakata yana murmushi. Lokaci guda ce, kafin ki zuƙi ruwan alluran nan, ya kamata a soma cire wasu ɓangare na jikinki, don idan kika yi paralyze, abin ba zai miki wani ciwo ba. Gwara kina ji kina gani da lafiyarki a soma raba ki da wasu sassa na jikinki. Zan kuma fara da bakinki. Zan yanke miki harshe sai mu ga da bakin da zaki tsaurin ido. Ya ƙara shi yana ciro wasu ƙarafa daga cikin akwatin nasa. Giwa ta katse shi da faɗin, ai idan ka yanke harshen nata ba za mu ji me ya kawo ta ba. Ka dai soma da wasu sassa na jikinta kamin yatsun hannayenta zuwa ƙafafunta. Na tabbata idan ta ji zugi da azaba za ta yi magana. Jamal ya jinjina kai ce, zan iya fara da murafan kunnuwanta ta yadda za ta ji abin da za mu sanar da ita da kyau. Ya ƙara shi yana ciro wasu ƙarafan. Zuciyar Muhibba bata daina tsinkewa ba. Ganin da gaske wannan mugun yanke sassan jikinta yake da niyyar yi. Allah kawai take ambato haɗi da kau da fuskar ta gefe. Ta tamke idanunta sosai, zuciyarta na ci gaba da tsananin bugu, tana jira ta ji ya kama murfin kunnenta guda ɗaya kamar yadda ya ce. Kamar daga sama wayar salularsa ta soma ringin. Aje karafan ya yi soma ƙoƙarin lalubo waya cikin aljihun wandonsa. Namba ce mai kiran tasa. Yana ɗaga aka sanar da shi halin da Yazid da kuma ahalinsa ke ciki a asibiti. Zuciyar Jamal ta tsinke, ya ɗago yana duban Giwa. Ganin irin duban da yake mata ya sanya ta mai da hankalinta kacokan gare shi, tana tambayarsa me ke faruwa. Hankali tashi Jamal ke sanar da ita abin da aka sanar da shi a waya. Take jikin Giwa ya ɗaurawa. Cikin yanayi na tashin hankali take furta, Yazid, Yazid, Yazid ɗana, ɗana, zan je na gan shi yanzun nan, ina son ganinsa. Bata kuma tsaya bi ta kan kowa ba ta nufi ƙofar fita hankali tashe. Da na jakadiya ta take mata baya. Shi ko Jamal duban Muhibba ya ce, Allah ya cece ki yanzu, amma ki sani ina nan dawowa, sai kin ɗanɗana azabata. Babu wanda yake kamun raini. Yana gama faɗa haka ya sa kai ya fice yana dangwala sandarsa. Muhibba da hawa yake zubo mata, ta sauke ajiyar zuciya wasu hawayen murna na kwaranyo mata. Ta so jijjiga kujerar da take kai, ko Allah zai sa handcuffs ɗin ya ɓalle. Amma ina, ko gezo ba ta yi ba. Wasu hawayen masu ɗumi suka kuma zubo mata. To kenan ba su ne suka aje ta a wancan ɗakin ba, kenan babu saka hannunsa a dawo wata masarauta. To waye ya da ita idan har ba Giwa ba ce, ba kuma ɗaya daga cikin azzaluman ‘ya'yanta ba? Tambayar da zuciyarta ta yi mata. To amma ta ga Yarima Mahmud a wannan ɗakin da aka aje ta. To me ya kai shi ɗakin? Ko dai shi ne ya sato ta? To amma me zai sa ya sato ta ya dawo da ita cikin masarauta a ranar aurenta? Idan har bai niyyar tarayya da su Giwa wajen cutar da ita ba. Shin waye zai iya warware mata kullun da ke cikin kwanyarta? Ta kuma lamshe idanunta a hankali wasu hawaye na kuma gangaro mata. Ta san dai yadda aka yi, Momi da Ansa suna can suna neman ta. Ta sani hankalinsu baya a kwance yanzu, kamar yadda ita ma nata baya kwance. Allah ta ci gaba da ambato domin ya kama ta ɗaukin halin da ta tsinci kanta a ciki. Ɗaki Jamal ya dawo domin shiryawa, don shi ma dole ya nufi asibitin ya ga halin da Yazid ke ciki. Da sauri-sauri ya kwaɓe kayan da ke jikinsa ya zura jamfa. Umaima da tun shigo wasu idanunta biyu, Likimo kawai tai kamar har lokacin bata farfaɗo ba. Tana jin sa sanda ya gama shigarsa ya ƙaraso gare ta, ya manna mata sumba a goshi, yana mai furta, zan dawo gare ki my love, zan dawo na ɗauke ki mai nesa da wannan masarauta. Na tanadar mana rayuwa mai kyau sweetheart. Yadda kawai zaki da ni Umaima, zan baki rayuwar da ta dace da ke. Ki jira ni kin ji my love. Ya ƙara shi yana mai gyara mata kwanciya, duk da cewa ɗaure take da jikin gado. Yana fita wasu irin hawaye masu ɗumi suka gangaro mata. Ta buɗe idanunta da suka yi matuƙar mata nauyi, tana ƙarewa ɗakin kallo. Wani irin ɗaure mata hannu da ƙafafu, yanda zai matuƙar wahala ta iya guduwa. Take ta kuma fashewa da wani irin kuka wanda bata san na menene ba. Na kasancewar na azzalumin mutumin a matsayin mijinta ne, ko kuwa na tausayin halin da ta tsinci kanta a ciki. Me yasa bata saurari Muhibba ba tun daga farko? Kila da yanzu daga ita har Muhibban sun kuɓuta. Gashi bata san duniyar da ya kai Muhibba ba, ko ma tana raye ko ya kashe ta sai Allah. Ta kuma rintsa idanuwanta wasu hawaye masu matuƙar zafi suka gangaro mata.
Tana tsaka da kukan ta hangi wani abu can ƙasan kafet, kamar waya kamar kwali. Sai dai ba za ma ta iya miƙewa ba balle har ta isa ga abin. Ta shiga ƙoƙarin janye jikinta tana yunƙurin ɗaga kanta. Nan ta hangi tabbas waya ce. Ƙila ƙaramar wayar Jamal ce ta faɗi garin saurin da yake don ya shirya. Ta shiga ƙoƙarin jijjige hannayenta da ƙafafunta ko Allah zai bata sa'a ta ƙwace. Amma ina, ko motsawa ba ta yi ba. Ga dai waya tana hangowa a nan ƙasan ƙafarta, amma ba za ta iya janyowa ba saboda ɗaurin da aka mata. Ta kuma rintsa idanunta, hawa yana ci gaba da gangaro mata. Taɓeja. Lallai tashin hankali wanda ba a sa maka rana. Masu saurare, wannan hali da Muhibba da Umaima suke ciki, shin ina mafita? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.